Taro abin da muke kira a jami'a town and gown.
Wannan matsala ta faɗace-faɗacen daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi dai na cikin manyan matsalolin da ke ciwa jihar Kano tuwa ƙwarya, wadda kuma tuni masana suka dukufa wajen lalubo yadda za a magance ta maka cokan. Kamar yadda Jami'ar Bayero da haɗin gwiwar wasu shugabannin al'umma suka ɗauki gabarar haka. Wannan dai ya fito fili ne a wani zaman neman mafitar na masu ruwa da tsaki da aka shirya a jami'ar ta Bayero da ke Kano. Farfesa Ismail Muhammad Zango shi ne shugaban cibiyar nazari kan tattalin arziki da kuma zamantakewa, wanda kuma shi ne ya jagoranci wannan bincike na yadda za a magance matsalolin shaye-shaye da ma faɗan daba a jihar Kano.
Mun bujiro da wata proposal da muke so mu nazari akan 'yan daba yadda abun ya canza. Akwai bincike na biyu da shi kuma aka yi, wanda shi ma malami a nan ɓangaren sociology, Professor Kabiru Bello, da tallafin cibiyar TETFund ta ba da kuɗi aka yi nazari akan safara da shan ƙwaya. Wannan abubuwan su ne suka ba mu ƙwarin gwiwa cewa ya kamata mu zo mu yi wani shiri da za mu ga na tattaunawa da kuma a bujiro da waɗansu matakai da za su yi maganin wannan abu. Wannan taron shi da muka yi shi, muka tattaro malamai daga Jami'ar Bayero da sauran manyan makarantu na jihar Kano. An tattauna ƙwarai da gaske. An ga cewa harkar wannan daba ɗin da shaye-shayen ƙwaya lallai ya kamata a fito a ɗauki matakai ƙwarara. 'Yan daban nan da masu shan ƙwayan nan, ai za ka iske mutane ne, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, a unguwan nan suke zaune. Da yawa cikinsu an san su. To kaga kenan idan aka ɗauki mataki daga unguwanni a fito da tsari gamsasshe kuma karɓaɓɓe, wato abun ba wai a faro shi daga sama, a'a, daga ƙasa ya yo sama.
Masana da dama ne dai da al'ummar gari da kuma shugabannin al'umma suka halarci wannan zaman, kuma suka ba da irin tasu gudunmowar. Haɗin gwiwa ne dai tsakanin gidauniyar AA Zaura da kuma Jami'ar Bayero don yaƙar wannan mummunar ta'ada ta faɗan daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Honorable Abdulsalam Abdulkarim shine madugun wannan gidauniya.
Kamar yadda ka faɗa, wannan shine karo na biyar. Shi wannan tsarin wannan aiki mun ɗauko shi ne tun daga tushe, ma'ana tun daga tushe, tun daga farkon wanda abun ya shafa ko kuma wanda suke cikin al'amarin. Na farko da su muka fara zama, bayan mun zauna da su mun ma gane matsalolin, daga ina matsalar ta fara, me yake haifar da matsalan, kuma yaya za a datse ta. Mun gama da su ɓangare na farko kenan, sai muka zo muka zauna da jami'ai na tsaro da kuma wato masu iyayen ƙasa wanda suke cikin harkar daba. Suna da kwamiti mutum 30 na maza da mata 30. Muka zo cikin su iyayen ƙasa, su ma da kwamitin su suna nan suna ayyuka akan yadda za su ba da tasu gudunmawar don tsayar da wannan matsala. Sannan mun zauna da 'yan kasuwa na Kano, wato su ma masu ruwa da tsaki ne a wannan al'amarin, su ma suna nan suna nasu binciken yadda za su ba da tasu gudunmawar. Mun zauna da malamai da limamai, su ma suna nan suna nasu aikin. Yau ga mu muna zama da malaman jami'a, wanda abin dama mun koro shi haka saboda su waɗannan su suke da alhaki na wasu bincike da wasu research da sauransu da kuma yadda za a tsayar da al'amarin. Akwai kuma zama na gaba da iyaye da kowa da kowa wanda za mu yi conversion a yi musu magana su iyayen, domin a farko mun gane cewa abin da ya sa waɗannan bayan Allah suka shiga waɗannan al'amuran, suka shiga wannan harka, akwai neglect, akwai issue na parenting, iyaye da tasowa. An ce tarbiyya daga gida take farawa, shi yasa muka kai na iyayen can gaba, wanda daga wannan zaman sai shi.
Shigowar masana da shugabannin al'umma cikin wannan lamari dai a yanzu ka iyaka mafita. Lura da a baya wasu daga cikin shugabannin da ma 'yan siyasa ake zargi da ingiza waɗannan matasa domin biyan buƙata irin ta ƙashin kai.